Kan fannin tsaro. Ana ta maganar tsaro, tsaro, tsaro a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Hakika tsaro ba na mutum ɗaya ba ne ba. Ya shafe ka, ya shafe ni, ya shafe ku, ya shafi kowa. Dole sai mun yadda da cewa ba mu da wata ƙasar da tafi Najeriya, ba mu da inda ya kai ƙasarmu, ba inda ya kai unguwarmu, ba inda ya kai gidajenmu. Duk inda za mu je bai kai makwancinka ba. To dole sai mun yi ƙoƙari bisa amana, ba maganar siyasa ba. Ya zami mu yi iya ƙoƙarinmu mu taimaka wa gwamnati da mu da gwamnati a kawo ƙarshen wannan al'amari. Shi yasa wannan saƙo na Malam Nuhu Ribadu wanda ya ce a bawa al'umma, wanda muka tara ku anan, kowa za a bashi buhun shinkafa da ₦50,000.
Allah saka muku da alkhairi. Allah ƙara sutura.
Kuma wannan shinkafa da ₦50,000 da aka ce a bayar, ba abin da yake da buƙata illa duk wanda ya ga wani abu wanda zai shafi al'umma, musamman a fannin tsaro, tunda shine shugaba akan harka abin da ya shafi tsaro a Najeriya. Don haka zai yi iya ƙoƙarinsa idan ya ga wani abu da zai cutar da al'umma, a gaya wa Malam Nuhu Ribadu. Wasu za su ce, ta yaya za a yi mu gaya Malam Nuhu Ribadu, a ina za mu gan shi? To duk inda ka san akwai police station, nan ne ofis ɗin Malam Nuhu Ribadu. Duk inda ka san akwai mai unguwa a yankinka ko abin da ya shafi hukuma, nan za ka kai koke da wurwuri kamar ka gaya Malam Nuhu Ribadu ne. Kuma ina fata da izinin Allah wannan abu da aka bayar amana ce daga gun Malam Nuhu Ribadu ya ce a baku. Ba na buƙatar komai a ciki. Yadda aka bani in baku buhun shinkafa da ₦50,000, in ban daɗa muku ba, ba zan karɓan muku ba.
Allah maka albarka.